Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Diyam na marubuciya Nafisa Usman Tafida, wacce aka fi sani da Maman Mama, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda rashin yawonsa shi ne ya ba wa Sadauki da kuma Kabir damar kai shi inda yake a yanzu. Na tuno ranar da ya ce min Bararoji a falon Hajiya. Na tuno sanda ya shigo ɗaki a gaban Inna ya ce ba ya so na. Na tuno abin da ya faru a darenmu na farko da kuma abin da ya biyo baya. Na tuno haihuwar twins, zamana a gida da kuma komawata gidansa. Inda a ce zan zauna zan iya lissafa sau nawa muka yi magana ni da shi a shekararmu ta farko da aure har zuwa haihuwarsu ba ta canza zani ba. Na tuno da yawan comment ɗin da yake yi a kaina cewa ba ni da jiki mai kyau da yake so a gurin mace. Lokacin da ya canza after ya gama gasa ni about 7 years, bayan shekara 7 sai kuma ya dawo yana bani kulawa ko da yaushe. Sannan kuma yana kirana da kyakkyawa. Kuma ina da irin jikin da yake so, wanda a lokacin na fara haɗa su. A duk lokacin da na ga yana wannan kulawar da ni, na san inda maganar za ta ƙare. Sannan sai nake tunani a kan yadda yake cewa yana so na da gaske. Za ka iya cutar da wanda kake so, ka dake shi, ka aibata shi a gaban mutane, ka aibata iyayensa masu rai da marasa rai, sannan ka ce kuma kana son sa sosai, ka ja shi zuwa gadonka. Duk wanda ya ce ba ya son ka ya wulaƙanta ka a lokacin da ba ka da wani abu da yake so. Sai daga baya kuma da ka samu sannan ya zo yake kula ka. To wannan kenan ba so ba ne ba. Na san so, kuma ina tunani wanda nake so ɗin sosai. Ko a gurin da ake aibata shi ma ba zan iya zama ba ballantana ni in yi da kaina. In na ɓata masa ransa kuwa, to tabbas a kan wani abu ne da na san cewa mai kyau ne, kamar abin da na ƙudurce a raina cewa ina so ya yi. A tsakar gida na tarar da Inna da Asma'u suna ta gyaran gida saboda tashin su Maman Iman shekaran jiya. Na gaida ta sannan na miƙa mata takardar da Sagir ya bani na shige ɗaki. Ina jin ta ta saka Asma'u ta karanta mata. Sai na zauna a gaban kujerar da Subaya take kwance a kai ina kallon ta. A raina ina lissafin me kuma zai faru a rayuwarmu ni da ita. Allah ne kaɗai masani. Amma ni na san zan yi duk abin da ya kamata in yi a matsayina na uwa don ganin cewa ta samu farin ciki. Ko da kuwa hakan yana nufin yin gibi ga nawa farin cikin. Abin da zan yi farko shi ne in mayar da ita school, saboda ta yi missing ɗin term guda, ga shi har an yi hutu ana shirin komawa sabon section. Don haka na yanke shawarar nema mata school a area gidanmu in saka ta, wanda na san Inna za ta iya biya don ni ko balance nake a yanzu. Hatta kuɗin recharge card ma bani ake yi. Inna ta shigo ta zauna tana kallo na da takardar a hannunta ta ce, "Na kira Hajiya Yalwati na gaya mata, na ce ta gaya wa su Alhaji." Na gyaɗa kai kawai sai kuma ta ce, "Allah ya sa haka shi ya fi miki alkhairi. Allah kuma ya sa ƙarshen wahalar ki kenan." Na ce, "Amin Inna, na gode." Washegari da wuri Asma'u ta fita saboda tana ta harkar neman admission. Ina jin su suna waya da yayanta da sassafe. A raina na ce, ka ga masu business trip. Bayan ta fita ni ma na fita na je na yi mana rijista ni da Subaya a Islamiyyar bayan layinmu wanda ake yi safe da yamma. Sai a lokacin na yi da na sani da na yi JAMB ɗin ni ma, maybe da yanzu ni ma ina neman admission ɗin, amma yanzu ya wuce ni. Sai wata shekarar. Bayan na dawo ne na tarar da baƙuwa a falo tana jira na Fauziya, sai na ga duk ta canza. Duk babu gayen nan, ga hijab a jiki. Wannan shi ne lokaci na farko da na ga Fauziya da hijab. Daga yanayin fuskar ta na gane ita ma ta karɓo tata takardar. Sai na matse muka gaisa tana ta yi wa Subaya wasa. Ni kuma sai na kira Subaya na aike ta gurin Inna don yanzu sam ba na son hira a gabanta. Sai Fauziya ta miƙo min wata takarda ta ce, "Kin ga Halima." Na karɓa na buɗe, a raina ina saka ran ganin irin tawa takardar. Amma sai na ga report ne daga asibiti da yake nuna Fauziya tana ɗauke da juna biyu. Na ninke na miƙa mata ina ƙoƙarin ƙaƙalo murmushi na ce, "Well, congratulations." Sai ta fara share hawaye ta ce, "Zubarwa zan je in yi Halima, ya zan yi da shi?"
Na gaya miki na yi aure ne saboda ina son in yi settling down a gidan miji. Kuma wannan ba abu ne na farin ciki ba. Da a ce abin da ya faru bai faru ba, yanzu ta yaya zan yi in kula da bebin nan? Babu miji, babu mataimaki. Kin san iyayena ba su da rai, kuma yanzu ba kowa ne zai aure ni da bebi ba. Sagir kuma. Sai ta rufe fuskarta tana kuka. Na taso na dawo kusa da ita ina rarrashinta. Ta ce jiya da yamma na je gidansa. Ya bani takardar, wai ya sake ni saboda ba shi da ranar fitowa. Bai ma san da cikin ba, ban gaya masa ba saboda so nake in zubar da shi. Na ce to yanzu me yasa kika gaya min? Ba kya jin kin gaya min ne saboda ba kya son zubarwa, kina son wani ya baki shawara ya ce kar ki zubar? Ta ɗago kai tana kallo na, sai ta gyaɗa kai ta ce haka ne, ina son baby na, amma ya zan yi? Na ce ni ba ga shi yanzu an bar ni da Subaya ba, ke da kin yi karatu, ni fa secondary school kaɗai na gama da ƙyar. Ba za ki iya ki nemi aiki da takardunki ba, ko ɗan teaching ne, ko da private school ce kike yi, kina samun kuɗin da za ki riƙe kanki da abin da Allah zai baki. Ni ina ganin in dai ba gani kika yi za ki takura ba, to gwara ki ajiye batun aure a side. Ki samu abin yi shi ne farko. In mijin ya zo shi kenan. Maybe ki ga Sagir ya fito nan ba da daɗewa ba. Sai na ga hope ya zo fuskarta. Ta ce gaskiya ne, za ki taimaka masa. Na gyaɗa kai na ce zan yi iyakacin ƙoƙarina amma babu guarantee. Sai dai ina so ki yi min alƙawarin ba za ki zubar da cikin ba. Ta gyaɗa kai da sauri ta ce na fasa zubarwa insha Allah. Allah kuma ya baki sa'a akan abin da kika saka a gaba. Mun jima muna hira sannan na raka ta bakin hanya ta tafi. Kwana 2 bayan nan da sassafe ina bacci na ji ana ta hayaniya a tsakar gida. Na leƙo ta window sai na ga ma'aikata ne suke ta shigo da kayan gini. Na tashi na fito falo na gaishe da Inna, na tambaye ta aikin menene za a yi a gidan nan. Sai ta ce can ɗakunan za a gyara sai a zuba kayanki da aka kwaso. Ban wani damu da aikin ba, da yamma zan tafi Islamiyya na leƙa na ga kusan sabo aka mayar da gurin. Hatta plaster da floor an kankare ana sake wasu. An cire ceiling da electric duk za a sake. Sai na dawo gurin Inna na ce wannan aikin Inna, a ina aka samu kuɗin yin sa haka? Ba ta kalle ni ba ta ce matse bakina sai in gaya miki. Ban sake cewa komai ba na juya na fita. Washegari da safe aka sauke katangar da aka yi a tsakiyar gidanmu ya koma kamar yadda yake a da. Kwana 2 ana aikin aka mayar da tsofaffin ɗakunan Inna tamkar baranda new. In ba sani suka yi ba, ba za ka gane su ba. Maimakon in ga an kawo kayana da aka ɗebo daga gidan Sagir, sai na ga ana shigo da waɗansu kayan, waɗanda ko a ido ka kalla ka san ba class ɗinsu ɗaya da waɗancan nawan ba. Sai na sake komawa gurin Inna, "Inna, ina waɗancan kayan da aka ɗauko?" Ba ta kalle ni ba ta ce na siyar da su na ƙara jari. Sai na mayar da bakina na rufe. Asma'u tana shigowa na ja ta gefe ɗaya yadda Inna ba za ta jiyo ba. Na fara zazzaga mata masifa. Ke ce kika ce da mutumin can ya gyara mana gida? Ta ɗaga kafaɗa, wane mutum kuma? Na ce kar ki raina min hankali, kin san wanda nake nufi. Ai. Ta ce kwanaki ya ce mini shi ma ai gidansu ne, menene laifi a ciki don na gaya masa masu haya sun tashi za a zuba kayanki a ciki? Shi ne ya ce a bari a zo a gyara gurin tukunna. Daga nan kuma sai ga kaya ya aiko da su a zuba. Na bi ta da harara na ce ki ce masa, ta ce in ce masa an gode, to zan gaya masa. Sai na ɗauki katako kamar zan dake ta, ita kuma ta fice da gudu. Wasa-wasa ana gamawa da ɗakunan Inna na da muka koma ciki muka tare. Inna da Asma'u ɗaki ɗaya, ni da Subaya ɗaki ɗaya. Na ɗauko akwatunan kayan sawarmu da muka ɗebo daga gidan Sagir na jera mana abinmu. Subaya tana ta murna wai mun yi sabon gida. In Daddy ya dawo a nan za mu zauna tare da shi. Daga nan kuma aka fara gyaran ɗakunan Baffa, aka gyare su tas, su ma aka saka sababbin furnitures aka bar su a matsayin gurin saukar baƙi. Inna ta yi ta gayyatar 'yan uwansu su zo su ga sabon guri, kowa ya zo ya gani ya yi ta son barka. Lokacin ne Adda Zubaida ita ma ta zo dai ta ja ni gefe ta ce, Alhaji ne ya turo ni gurinki. Ya ce in yi miki godiya sosai akan irin ƙoƙarin da kika yi ta yi a lokacin shari'ar Sagir. Allah ya yi miki albarka, Allah ya bar zumunci, kuma Allah ya ji ƙan baffanku. Na ce amin. Shi kuma Allah ya fito da shi, hmm kawai ta ce. Sannan ta ce ki samu lokaci ki je ki dubo Alhajin. Na ce to. Sai kuma na kawo mata shawarar da nake ta sakawa a raina tuntuni. Na ce Adda, a shawarce ku manyanmu tare da Anty Fatima da su Inna, ku ya kamata ku shiga cikin maganar Alhaji da Kawu. Ya kamata su daidaita haka nan tunda wanda ake rigimar a kansa ma yana can a rufe.
Ta ce za su daidaita ne amma ba nan kusa ba. Kin san cikin Suwaiba ya ƙi fita har yau. Shegen jika za a ajiye musu. Yarinyar ma an kai ta Kwalliri a can za ta haihu. Na dafe kaina ina jin babu daɗi ina tausaya wa yarinyar nan wallahi Sagir ya shafa mata baƙin fenti marar goguwa. Yanzu dai 'ya'ya biyu za a haifa wa Sagir kenan. Sai na ba ta labarin cikin jikin Fauziya ta riƙe baki ta ce to ai kuwa ba na jin mutan gida sun sani. Duk wannan abin da ake yi shi oga mai gyaran gida ko ƙeyarsa ban gani ba. Ban san ko ya dawo daga tafiyar ba ko bai dawo ba, amma kusan kullum ina jin suna waya shi da ƙanwarsa, kuma na san suna gulmata. Dan sai in ga ana maganar ana kallo na ana dariya. In na ga haka sai in tashi in bar gurin. A haka har aka koma makaranta na yi wa Inna maganar Subaya sai ta ce in bincika makaranta mai kyau sai na gaya mata. Har na bincika ma na samu wata a nan kusa da mu wadda za ta iya zuwa da kanta. Sai ta ce da safe in je in yi fare ɗinsu da sauran abubuwa. Amma da safen ina tashi sai na ga Asma'u ta tashi ita ma tana shiryawa. Na ce ina za ta je? Wai Hamma ya ce in shirya Subaya zai zo da wuri mu je a sa ta a school. Cikin faɗa na ce oh, dama yana gari kenan in shi ya haifar min 'yar ba sai ya zo ya ɗauke ta ba in gani. Sai na ga duk sun tsaya suna kallo na sannan na fahimci na yi rashin kunya a maganar. Na ce amma Inna sai ya fara gaya min ai ko kulawa ma ai yabawa ce. Asma'u ta ce ya ce ai fushi kike yi da shi wai in ya yi miki magana ma ba za ki kula shi ba. Na ce ya gwada ya gani? Ni ina na gan shi ma balle in kula shi. Sai ta ce to ki shirya sai ku je tare ku kai ta. Na tashi na ce ba zan je ba ai, bai gayyace ni ba. Ina kallo suka fita sun jima sannan suka dawo Subaya tana ta ɓata rai amma suna zama sai ta fara bani labarin sabuwar makarantarta. Ta nuna min uniform ɗinta da books ɗin da already aka riga aka bata. Gobe za ta fara zuwa makaranta sai kuma na ji daɗin kula Subaya da ya yi. Har ya tuna cewa sabon section za a shiga ya kamata a sa ta a school. Daga nan kuma sai ajiye direba wanda kullum yake zuwa ya kai ta school sannan in an tashi ya ɗauko ta. Asma'u ta samu admission a Northwest University ta fara karatu. A lokacin ne ni ma na gaya wa Inna ƙudurina na shiga computer school kafin shekara ta zagayo in nemi admission. Har da ƙarawa da cewa irin wadda Sadauki ya yi lokacin da bai ci JAMB ba. Wai duk don ta bari saboda na ga yanzu shi ne favourite person ɗinta. Saboda na ga yanzu shi ne mutum mai mahimmanci a gurinta. Amma sai ta taɓe baki ta ce wato ko lissafin karatu ma kike yi kenan. Aure kuma fa? Na ji kamar zan saka kuka na ce aure kuma Inna, wane irin aure don Allah don Annabi? Sai ta ce au, ba ki san wane irin aure ba? Ai kin kusa gama idda za ki sani a lokacin. Kamar ta faɗa da bakin mala'iku kuwa. A ranar kuwa sai ga period ɗina ta uku ta zo, ina cikin saka pad sai ga ta ta shigo. Ta kalle ni ta ce to alhamdulillah. Sai na ji duk kunya ta rufe ni, a raina na ce shin wai Inna auren dole za ta sake yi min ne? A ranar na shirya na je gidan mama zan tafi in kwana 2, amma Inna ta hana ni ta ce islamiyyar fa. Haka na ja jakata na mayar ɗaki na dawo falo na ci gaba da zama. Bayan sati 2 ina zaune zaman kallo zaman kashe wando kamar kullum sai jin muryar Sadauki ne a tsakar gida yana tsokanar Subaya da sunan da yake gaya mata Subis. Sai na miƙe da sauri har da guduna na shige ɗaki na rufo ƙofa. Ba na jin me suke yi a falon sai daga baya Subaya ta shigo ta turo baki ta zauna a gefena ta ce wannan yayan naki ne ya zo. Na ce kin gaishe shi? Ta gyaɗa kai. Da rashin ta ido sai ganin kiransa na yi a wayata na kalli wayar a raina na ce lallai ma Sadaukin nan. Ina kallon wayar wannan kiran ya shigo ya katse wani ma ya shigo. Har ya gaji ya daina sai na ɗauki wayar ina kallon namba ɗin. Finally dai ya fitar da ni daga blocking ɗina. Ya kamata dai in yi saving number ɗin nan amma wane suna zan saka masa, Sadauki ko Hamma kamar yadda na ga Asma'u ta saka. Sai kawai na buɗe keyboard ɗina na yi typing Aliyu kawai na yi saving. Asma'u ta buɗo ƙofa ta shigo. Tun kafin ta yi magana na san me za ta ce, ki zo in ji Inna. Na ɗauki hijab ɗina na saka na fita. Yana zaune kan kafet a gefen kujerar da Inna take zaune. An cika masa da gabansa da kayan ciye-ciye. Ya yi kwalliyarsa cikin normal ƙananun kayansa. Na yi saurin ɗauke kaina daga kan saboda zuciyata da na ji tana ƙoƙarin barin ƙirjina. Na zagaya na je na zauna can nesa da su na ce Inna gani, ta ce baki ji Sadauki ya zo ba? Ai dai kya fito ki gaishe shi ko? Na kalle shi muka haɗa ido har da wani langwaɓar da kai kamar wani abin tausayi. Na ɗauke kaina na ce sannu da zuwa, ya ce yauwa. Ya gida ya makarantar? Asma'u ta fara ba shi labarin school ɗinsu yana ta tsokanar ta wai Jambite. Ni dai sai na miƙe zan bar musu gurin. Sai ya sauri ya tashi ya ce, "Inna, zan wuce, Allah ya ba mu alkhairi." Ta ce, "Amin. Allah ya albarka." Sai da ya je bakin ƙofa sai ya juyo yana shafa kai, "Am dear, akwai saƙon Subaya a mota, ko za ki zo ki karɓa?" Na ce, "Asma'u, bi shi ki karɓo mata." Sai ta miƙe ta yi hanyar ɗaki tana waƙa, "You know I love it when you call me senorita." Ta shige ɗaki ta rufo ƙofa, na ci gaba da zamana, shi kuma yana tsaye a bakin ƙofa yana kallo na. Sai kawai gani ne inda ta ɗauko mafici ta yi kaina da shi. Sai na tashi da sauri na fita. A gareji na same shi a tsaye yana dariya, na haɗe rai na ce, "Ina saƙon?" Ya ce, "Yanzu ke baiwar Allah sai inda ta biyo ki da mafici sannan za ki zo gurina?" Na ce, "Akwai saƙon da zan karɓa ko babu?" Ya jingina a bango ya rungume hannayensa ya ce, "Babu. Kawai ina so in gan ki ne." Na yi shiru, ya ce, "Ba kya son ganina yanzu ko?" Na ɗauke kaina gefe na ce, "Tun da babu saƙon da za ka bani, Allah ya ba mu alkhairi." Na juya zan tafi sai ya zagayo ta gabana ya tsaya ya ce, "Ki kalli cikin idanuna, ba kya son ganina? Na yi miki alƙawarin zan tafi daga gare ki." Na ɗaga idona na kalle shi, amma muna haɗa ido sai na yi saurin sunkuyar da nawa idon ƙasa, saboda wani zazzafan saƙo da ya iso gare ni daga cikin idanunsa. Sai na jawo fuskar hijab ɗina na rufe fuskata da shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.